Wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man ahaqqun nasi bi husni sahabati? Ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne mafi cancantar in kyautata mu'amalata da shi a cikin mutane? Ma'ana dukkan mutane, wa ya fi cancantan ya more ni, ya ji daɗin mu'amalata, kyautatawa ta, ya fi kowa mora? Annabi ya ce ummuka. Annabi ya ce mamarka. Jama'a muna ji? Kala sai ce thumma man? Ya ce na ji mahaifiya ita ce lamba ɗaya, sai wa? Kala ya ce ummuka, mamarka. Ya sake cewa na ji mahaifiya ita ce ta ɗaya, ita ce ta biyu, thumma man, sai wa? Kala ya ce ummuka, mamarka. Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam thumma man, sai wa? Annabi ya ce abuka, sai babanka. Duk wani mutumin kirki, kirki na farko shine ma iyaye za ka nuna kai mutumin kirki ne, kai mutumin kirki ne. Kyawawan ɗabi'unka, kyawawan halayenka, kyautatawarka na dukiyarka, kyautatawarka na murmushinka, kyautatawarka na sakin fiskarka, kyautatawarka na kalmominka, kamewanka daga cutarwanka, iyayenka ya kamata a ce ka fara nuna musu kai mutumin kirki ne. Shi yasa duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya yi magana akan kyautatawa, kyawawan ɗabi'u, aiki da kyakkyawan ɗabi'a, idan ya ambaci kansa Allah sai ya ambaci iyaye. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Iyaye su ne lamba ɗaya. Kasan wani lamba ɗayan budurwarsa ce lamba ɗaya, mahaifiyarsa ba ita bace lambarsa ɗaya. Amma da aka tambayi Annabi a kyautatawa da nuna kula da nuna soyayya da kuma kyautata mu'amala, waye lamba ɗaya? Annabi ya ce mahaifiya. Annabi ya ce sai mahaifinka. To da yawan mutanenmu za ka samu wani abokinsa ya fi amfanarsa a kan mahaifinsa. Abokinsa ya fi amfanarsa a kan mahaifinsa. To yana daga cikin kyawawan ɗabi'u. Kar ka ɗauka kuma kyawawan ɗabi'un, idan ka zan mai kyawawan ɗabi'u, dariya, murmushi, kyauta, alkhairi, isar da dukkan abin da ake buƙata, to shi ma mataki-mataki ne. Wane shi ne lamba ɗaya, daga wane sai wane sai wane. Allah ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka me da su ciyar, me da su taimaka da shi. In kuma da su taimakan, mawa da su taimakawa? Kul, Allah ya ce ka ce musu ma anfaktum, haka ne? Kul ma anfaktum min khairin, haka ne ko? Duk abin da kuka ciyar ko abin da za ku taimaka na alkhairi, Allah zai muku sakamako a kai. Allah ce amma in da ku taimakan, falil walidaini. Allah ya ce a fara da uwa da uba. Kamar tambayan da wancan bawan Allah ya ma Annabi, wa ya fi dacewa ya fi morana, ya fi amfanan kirki na, ya fi morar rayuwata? Annabi ya ce mahaifiyarka. Qul ma anfaktum min khairin, Allah ya ce ka gaya musu duk abin da za ku aikata na alkhairi ko ku ciyar ko ku taimaka na alkhairi, Allah ce falil walidain. Allah ce a fara da uwa da uba. Sai ce wal aqrabin, sai mafiya kusanci, yan uwanka mafiya kusanci, yayunka, ƙannenka, baffanka, ‘ya'yan baffanunka. Mataki mataki ne shi ma kyautatawa. Jama'a mun fahimta? Saboda ka yi zama ɗan uwanka, duk yadda za a yi ka yi ƙoƙari ka yi haƙuri da ‘yan uwanka, ka kyautata ma ‘yan uwanka, ka kau da kai akan abin da bai taka kara ya karya ba.
Za ka iya samun mutum da shi da ɗan uwansa, wani wane da ƙani, wani ubansu ɗaya, da ka samu wani uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sun fi shekara 5 wannan baya mu'amala da wannan, kuma akan abin duniya. Waɗansu da ka samu faɗan matansu ne suka haɗa su faɗa. Ya haƙura ya rabu da ɗan uwansa saboda abin da matarsa ta gaya mishi. Yana daga cikin kyautatawa na kyawawan ɗabi'u, iyalanka, ka zan mai kyakkyawan ɗabi'a a cikin iyalanka. Wani duk anguwa ana mai shaida da kyawawan ɗabi'u, amma banda iyalansa da suke cikin gidansa. Kiyarukum kiyarukum linisa'ihim, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Annabi ya ce mafiya cikan kamalar imani daga cikin mu'minai su ne waɗanda suke da kyawawan ɗabi'u. Sai ya ce wa kiyarikum kiyarikum li ahli, a wata riwaya wa kiyarukum kiyarukum li nisa'ihim. Zaɓaɓɓunku, nagartattunku, jarumai daga cikinku, annabi ya ce su ne zaɓaɓɓu wajen kyautata ma iyalansu, wajen kyautata wa matansu. Kafin kyautatawanka ya bazu a cikin gari, kafin kyautatawanka ya bazu a cikin anguwa, kafin kyautatawanka ya bazu a cikin ƙasa, iyayenka su shaida kai nagari ne, ‘yan uwanka su shaida kai nagari ne, iyalanka su shaida kai nagari ne. A wani hadisi annabi ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairun li ahli. Mafiya alkhairinku su ne mafiya alkhairinku ga iyalansu. Annabi ya ce ni ne mafi alkhairinku a wajen iyalaina. To haka lissafin ya sauko. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa bizil qurba wal yatama, sai marayu. Kai baka isa ka lissafa iya adadin mutanen da aka musu sallar gawa a garinku ko a unguwanku ba. Kai in an ce mutum nawa aka taba sanar da wani ya rasu aje a yi sallah, amma duk marayun nan yau ba ɗaya da ka san ya yake rayuwa, saboda bai shafe ka ba, ba ruwanka da shi. Ka ƙirga yau a cikin garin Difa, ka ƙirga sallar gawa sau nawa kai, na magidanta sau nawa kai. Ka ƙirga waɗannan mutane da suka rasu masu ‘ya'ya uku, huɗu, biyar, shida, 10, wani yaro ɗaya ne yau kake da sanin ya yake rayuwa?